Nasarawa ke ta jira, ka yi shiru tsawai ta jira, tabara da amsa kira, kai ka zamo kawai zakara, ita uwa ake adara, ce mana can hakan subura, ko si ta zaman jiran hakura, in sun ki muce a wanki gara, kada mai talakawa, ka tsaya gwamnan Nasarawa.
Dakta Barade.
Na wani kowa, ka tsare haƙƙin talakawa.
Dakta Barade.
Ba da rago ba, tafiya ce ba ganzarwa.
Dakta Barade.
Babbar giwa, bara da mai Nasarawa.
Dakta Barade.
Kaska ta mace da fashin lamsa sai kewa.
Dakta Barade.
A zan ta nan ba, a dafa a daka sai kalwa.
Dakta Barade.
Jama'ar Nasarawa na ka fito.
AG Nasarawa na ka fito.
Wanda ya ja hakan ya fito.
AG Nasarawa na ka fito.
Talakawan Nasarawa na ka fito.
AG Nasarawa na ka
Kuma masu kuɗin Nasarawa na ka fito.
AG Nasarawa na ka fito.
Masarautu na ta kira suna ka fito.
AG Nasarawa na ka
Kasuwar Nasarawa ma suna ka fito.
AG Nasarawa na ka
Ma'aikatan Nasarawa sun faɗi ka fito.
AG Nasarawa na
Ya ji manoma har makiyaya na ka fito.
AG Nasarawa na ka
Ɗalibai sun shirya sun faɗi ka fito.
AG Nasarawa na ka
Malaman sun gamsu da kai kawai ka fito.
AG Nasarawa na ka fito.
Daga ɗan baiwa, ka tsaya gwamnan Nasarawa.
Za ka iya.
AG Nasarawa, ka haye gwamnan Nasarawa.
Za ka iya.
Ba ma gaugawa, ka tsare haƙƙin talakawa.
Za ka iya.
Ɗan turan giwa, ka tsaya kyamirin farko.
Za ka iya.
Ƙungiya ta bara da ambasadar a jihar Nasarawa.
Za ka iya.
Ƙungiyar lungu saƙon mu bara da masoyin kowa.
Za ka iya.
Suka ɗau nauyin waƙar mu ta amsa kira ɗan baiwa.
Za ka iya.
Maso talakawa, bara da mai Nasarawa.
Za ka iya.
Dakta Musa Ahmad da ka amsa kiran gaugawa.
Za ka iya.
Ran maza ya ɓaci, Wike ya fusata inda ya haɗa taron manema labarai yake bayyana irin cin mutuncin da jami'in soja AM Yerima ya yi masa. Amma a yau 13 ga watan 11 shekarar 2025, ministan Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa abin takaici ne sojoji su riƙa tsoratar da jami'an gwamnati a wurin aikin gwamnati. Dole ne kowa ya mutunta dokokin Abuja. Wike ya ƙara da cewa ba zai iya rubuta wa Rundunar Sojojin Najeriya takarda kai tsaye ba, domin wanda ke gina filin tsohon shugaban hafsan sojojin ruwa ne, Vice Admiral Awwal Gambo. Yanzu ɗan kasuwa ne ba jami'in gwamnati ba. Ministan kuma ya tunatar da cewa a da wasu fitattun soja, ciki har da tsohon shugaban ƙasar Janar Obasanjo da tsohon shugaban hafsan sojojin ƙasa Janar Danjuma, sun taɓa kiransa kai tsaye domin warware matsalolin fili ta hanyar da ta dace kuma cikin lumana. Ya ƙara da cewa abin takaici ne ganin cewa wasu sojoji suna tsoratar da jami'in gwamnati a wurin aikin gwamnati. Ya ce dole ne kowa ya mutunta dokokin Abuja ba tare da la'akari da matsayin mutum ko muƙamin shi ba, in ji Wike. Wannan dai matashin daga jiya zuwa yau kafafen sada zumunta sun karaɗe da kururuwar shi, ta ko'ina ka shiga shi kake ji. Ni ma yau da safe ina tashi posting ɗin shi na fara gani. Mutane su yabe shi, wasu na cewa ya zama jarumi, wasu kuma suna yaba mashi a irin juriyar da ya nuna ta yanda ya tsaya ya tinkari ministan Abuja ba tare da jin tsoro ba ko ganin cewa shi minista ne mai ƙarfin iko. Jami'in mutane suna ta yaba masa a kafafen sada zumunta, wasu na yabansa, wasu kuma na kyawawan kalamai a kansa. Shin ku me za ku iya furtawa game da wannan jami'i? Mu haɗu a comment section.